Ya ce inna rajulaini, haƙiƙa wasu mutane guda biyu, ikhtasama ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, sun daga ƙararsu zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, fi ardin, a cikin wato wata gona wacce gharasa ahaduhuma fiha nakhlan, wanda ɗaya daga cikin su ya gina, wato ya shuka dabinai a cikinta. Wal ardu lil akhari, ba ƙasarsa bace, ƙasar ta wani can ɗayan ce. Wannan shi ya shuka dabinai a ciki, amma kuma gonar ta wace ce? Lil akhari, ta wancan ɗayan ce. Faqada Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bil ardi li sahibiha, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi hukunci akan cewa a mayarwa da gona ga mamallakinta, a mayar da gona ga mamallakinta, ya ce wanda yake da ita a mai masa da gonarsa. Wa amara sahiban nakhli, kuma ya umarci wanda ya shuka wannan dabinan, wato mai wannan dabinan, an yukhrija nakhlahu, ya cire wato dabinansa daga cikin wannan gonar mutumin. Wa qala, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce laysa li irqi zalimin haqqun, wato gumin azzalimi bai cancanci komai ba, ko kuma gumin azzalimi bai da wata alfarma. Rawahu Abu Dawuda, Abu Dawuda ya fitar da wannan hadisin, wa isnaduhu hasanun, isnadin hadisin wato a ingantacce, abin ke suna kyakkyawa ne. Wannan hadisin kaga yana ƙarfafa maganar su Imam Ahmad da su Imam Malik, Allah ya ƙara musu rahama, da cewa azzalimi idan ya ɓaci ƙasar wani ya yi amfani da ita, so sadaka wanda ya zo ya tarar da wannan abin, idan an tabbatar da wannan abin nasa ne, yana da ikon ya ce da shi cire kayanka ka tafi, ka cire kayanka, bana buƙatarsa a wajen. Kaga wannan dabino ne. A cikin ruwaitar ruwayar aka cewa ya gansu ammatun dabinan, amma bi ma'ana ga su dogwaye cikakkun dabinai sun kai, amma aka ce manzon sallama ya ce cire daga ciki. An gane ko? Kaga yana kirfafa wancan kenan. Yake cewa to wannan hadisin wato malamai da yawa sun fitar da shi. Yake cewa bil babi an Aisha, inji Sanani, Allah ya kara masa rahama, yake cewa ana Aisha akhrajahu Abu Dawud at-Tayalisi, yake cewa Abu Dawud at-Tayalisi ya fitar da shi. Yake cewa a cikin wannan hadisi babin wacce yake cewa wannan hadisin, yake cewa Aisha ma ta fitar da hadisi kwatankwacin sa daga wato Abu Dawud at-Tayalisi da Samra, shi kuma ya fitar da shi daga Abu Dawud, wal Baihaqi, da Baihaqi shi kuma, wa ana Ubada wa Abdullah bin Amru inda Tabarani, ya ce wa ikhtalafu, amma sun yi saɓani a wajen tafsirin wato wannan me ake nufi da ita, cewa gumin azzalimi bai da wani abin nan kima, kuma bai da wato bai cancanci komai ba. Yake cewa Imam al-Khattabi yake cewa huwa an yagrisa ar-rajulu fi ghairi ardihi, yake cewa abin da ake nufi shine mutum wato yayi shuka a ƙasar waninsa bi ghairi izni sahibiha, ba tare da izinin mai ita ba, aw yabni fi ardi ghairihi, ko kuma yayi gini a wato filin wadan abin da ke suna waninsa, bi ghairi izini, ba tare da izininsa ba, fa innahu yu'maru bi qal'ihi, a wajen sai a yi masa umarni da cewa ya cire wannan abin da ya in gini ne a ce ka cire shi, idan shuka ne a ce ka cire ta. Yake cewa au an yurdi sahibul ard, ko kuma a'a yayi ƙoƙari ya yadda da mutumin da yake da wajen, ya turku sai bashi, ya yadda da shi da kan cewa kai haƙuri, wannan wajen naka ne, na zalunce ka, na yi ba daidai ba, amma in baka wanda ya fi wannan mana, ko kuma faɗa min yadda za mu yi mu gyara. An gane ko? Kaza. In kuma shuka ce, ya nemi ko ka biya abin da na kashe, ko kuma a'a ka banni ka yi haƙuri in cire in biya ka irin abin da ake biya, ko kuma har ma in zai ƙara masa ya ƙara masa. An gane ai. Ko kuma wato ya ce in gini ne ka biya kuɗin kai. An gane ko? Idan ya yadda da shi akan haka shi ke. An gane ko? Ya yadda da shi akan haka shi kenan. Imam al-Khattabi, Allah ya ƙara rahma gare shi, a cikin Ma'alimus Sunan Aka yi fasara wannan wato kalmar. Ta hadisin dai wato yana ƙarfafa wancan ne da kuma mahangar su Imam Ahmad da su Imam Malik da sauransu akan cewa wato dukkan mutumin da ya ƙwaci wajen wani sai ya tasarrufi da shi na yin gini ko kuma shuka ko kuma wani abu, to wannan abin da ya yi a shari'a bai da wata alfarma, bai da wata kima. Saboda haka idan mai wajen ya so, yana da haƙƙin ya iya cewa a ɗauke shi abin da ya daga wajen. An gane ai, ɗauke abin da yake da wajen. Domin kaga a nan wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama abin da ya yi hukunci a kansa shine mai gona ya ban masa gonarsa, shi kuma wanda ya shuka wannan dabinan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya umarce shi ya cire shi daga nan wajen. An gane ko? Ya cire shi daga gonar wani. In ba taka bace ba, ƙasar ba taka bace, to ka ɗauke ta daga nan wajen ka mai da ita wani wajen kuma daban inda kai naka. In kuma ba zai yi ba, shikenan kaga dai lafa an wato halakar da shi. Wannan an yi asararsa. Domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, shi sai manzo Allah ya ce laysa da irqi zalimin haqqun, wato gumin azzalimi bai cancanci komai ba, ma'ana bai da wani abu haƙƙi a kansa, ko kuma bai da wata alfarma, kamar yadda malaman mu suke fassara mana. Allah ya ƙara rahama gare su. To, wa an Abi Bakrata radiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam qala fi khutbatihi yawm an-nahri bi Minan: inna dima'akum wa amwalakum alaykum haramun ka hurmati yawmikum hadha fi shahrikum hadha fi baladikum hadha. Muttafaqun alayhi. Yake cewa an Abi Bakrata, an karɓo daga Abi Bakrata radiyallahu anhu, Allah ya kare da gare shi. Anan nabi sallallahu alaihi wasallam ya ce hakika ma aiki mai tsira da amincin Allah su tabbata gare shi kala ya ce fi khutbatihi yawman nahari, a cikin khutbar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi ranar sallah babba kenan. An gane ko? Yawman nahari shi da ranar sallah babba ko biminan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi shi wannan hudubar Amina a hajjinsa na ban kwana kenan. Yake cewa inna dima'akum, haqiqa jinananku, wa amwalakum, da dukiyoyinku, alaikum haramun, lalle haramun ne akan ku, bi ma'ana haramun ne ku zubar da jininku, jinin mutane, haramun ne ku ci dukiyoyin mutane ba tare da haƙƙi ba. Haramun alaikum, manzo sallama yake cewa ka hurmati yaumikum hadha, kamar wato haramcin ranar ku wannan. Wace rana ce? Rana ce ta sallah, ba a yaƙi a cikinta, domin a cikin ashhurul hurumi ne. Manzo Allah sallallahu alaihi ya ce al ashhurul hurumi, kamar yadda Allah ya faɗa, inna iddatash shuhuri inda Allah 12 shahran fi kitabillahi yawma khalaqa Allahu as-samawati wal arda minha arba'atun hurum. Waɗannan nan waɗanda suke guda huɗu su ne waɗanda suke ba a yaƙi a cikinsu. Ashhurul hurumi su ne wanne ne? Ashhurul hurum ɗin nan su ne Zulqida, Zulhijja, Muharram. Sannan sai kuma wa Rajab Mudar, wanda ke tsakanin Jumada da Sha'ban. Ai a cikin Rajab muke yanzu ko? Shine wannan watan kenan. An gane ko? Ba a yaƙi a cikinsa. Ta malam ya ce, manzon sallallahu alaihi ya ce ka hurmati yaumikum, kamar haramcin ranar ku ce yau, wannan ranar. An gane ko? Ranar sallah ɗin nan. Fi baladin shahrikum hadha, a cikin watan ku wannan wanda yake wata ne mai alfarma wanda ba a yaki a cikin sa. An gane ko? Fi baladikum hadha, kuma a cikin garin ku wannan. Wani gari ne? Garin Makka, wanda Allah madaukakin sarki ya haramta yaki a cikin sa. Domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah madaukakin sarki ya haramta Makka. Ni ma ba a halatta mun ita ba sai dan wannan lokacin kaɗan, wannan lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya shiga wato Makka, dan lokacin da aka haramta ta masa shikenan. Amma ba ka ba, ba a halatta mutum ya kai yaki Makka ba. An gane ai. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a nan wannan hadisin abin da yake masa malam ya kawo shi saboda ya nuna ma cewa haramun ne ka taɓa dukiyar ɗan adam. Haramun ne ka taɓa dukiyar ɗan adam.
Duk dukiyar da baka da haƙƙi a kanta, duk dukiyar da ba taka bace, duk dukiyar da baka mallake ta ba, duk dukiyar da a'a ba ta ce wannan tabbas taka bace, to babu ruwanka da ita. Domin wannan haramun ne a tare da ku. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗi wannan a ranar hajjinsa na bankwana, a lokacin a ranar sallah, a lokacin hajjinsa na bankwana, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗi wannan a cikin huɗu su take shahararriya. Kai sai da ya tambayi masu habbai ce cewa wata rana wance wannan ne? Suka ce kamar hamma zai ambace ta ne, mun zata zai ambace ta ne ba da ranar da muka sani ba. Ya tambaye su ya ce da su wani wata ne? Suka ce kamar ma zai tambaye mu ce wataƙila ce sunan wannan watan kaza ya canja masa ne. A wani waje kuke? Kamar ma zai ce canja wa wajen suna tukunna, saboda muhimmancin abin su gane shi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce lalle jininku, wato jinananku akan ku yake suna haramun ne akan ku. Kada wani ya je ya kashe wani, kada wani ya taba wani. Shari'a ba ta so ka tafi da ɗan jinin wani zuwa gare abin da ke suna ranar tashin alƙiyama ka je wa Allah da jinin wani. Domin duk wanda ka kashe, ka ɗau jininsa ka kashe shi, ranar tashin alƙiyama sai ya zo da kai ubangijan Ubangiji yana jan ka zai kawo ka wajen Allah ya ce a tambaye shi da wani zunubi ka kashe shi, mai da yadda ya saka karɓe shi, ba neman masa haƙƙinsa a wajen. Sadaka babban laifi ne, babban jarira ce. Balma manzo Allah sallallahu Allah madaukakin sarki ya ce duk wanda ya kashe ran mumini muta'ammidan da ganganci, fa jazaohu jahannam, sakamakon sa wutar mene ce? Wutar jahannama. Allah zai fushi da shi kuma ya tsine masa, ya tadar nan masa azaba wacce take girma. Sadaka ahir duk dan adam da take raya masa da cewa ya kashe jinin ɗan adam, ya rashe jinin ɗan adam, ahir. Ko don saboda neman dukiya, ko don saboda neman mulki, ko don saboda wani abu. Kuma ta kowane ɓangare, suwawun wanda za a yi tsafi ne a kashe shi ta tsafi, ko wanda za a sa wasu su yanka shi ne, ko wanda za a yi kaza ne kaza ka yi duka, ba wani bambanci. Sannan kada wanda ya sa aka yi ringa tunanin cewa shi fa wai ba shi yayi ba, su wanda suka yi shi ya ce a yi ne ko? Ai da ɗaya ne, ba wani bambanci. Tasabbaba fil qatli, shi ma ya sababa an yi kisa, ya sa an yi, saboda kuma yana daga cikin shi wanda za su ɗauka. Domin a cikin mafi yawancin malamai kirsuna da kisasi ma za a yi hashi za a yi wa. Hashi shi ma za a yi wa. Domin sai na Umar, Allah ya ƙara raha yadda a gare shi, wasu mutane guda bakwai sun kashe mutum guda ɗaya a cikin Sana'a ta Yaman. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cikin suna sai na Umar yake ce aka kawo shi, da aka kasa aka ce ya za a yi a kashe su ne ko kaza. Su bakwai ne sun kashe yaro guda ɗaya. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce law tamala alaihi ahlu Sana'a jami'an laqataltuhum bihi. Yace da mutanen Sana'a za su haɗu gaba ɗayansu akan su kashe mutum ɗaya, su haɗu gaba ɗaya su ce mun har mu kashe mutum ɗaya. Yace da qataltuhum bihi, ya ce wallahi da na kashe su gaba ɗaya saboda wannan ran da suka kashe su kaɗai, da na ɗaukar masa fansa na yi musu kisasi, na kashe su gaba ɗaya saboda wannan ran guda ɗaya. Saboda harkar rai babban abu ce. Shi yasa Allah madaukakin sarki ke faɗa a cikin suratul al-Ma'ida, min ajli zalika katabna ala bani isra'ila annahu man qatala nafsan bighairi nafsin wa fasadin fil ardi faka'annama qatala an-nasa jami'an wa man ahyaha faka'annama ahya an-nasa jami'an. Bayan Allah madaukakin sarki ya kawo kissar Habila da Qabila da sauransu, ya gama kawo su sai ce min ajli zalika, ya ce katabna, wato muka wajabta, muka faralta a bisa bani Isra'ila. Wannan kuma ita ma shari'ar mu ce. Dukkan mutumin da ya kashe rai ba tare da ta kashe rai ba, ba tare da ta cancanci a kashe ta ba, to fa ka annama qatalan nasa jami'an, kamar ya kashe mutane ne gaba ɗaya. Wa man ahyaha, haka duk mutumin da ya raya rai shi ma, kamar yanzu mutanen mu cikin suna mutanen da suke cikin harkar abin da ke suna halin kunci da kaza da kaza, suna neman su mutu saboda talauci da yunwa da kaza da kaza, sai wani ya zo ya ingiza musu abin da za su tashi Su rayuwa. Ba shi ma baka annama ahayan nasa jami'a, kamar ya raye mutane gaba ɗaya ne. Ba sai an ce wannan ya cancanci a kashe shi ba, sai kuma a ce an masa afuwa. Kamar masalan wani ya kashe ma wani, idan ya kashe ma wani an ce za a yi masa kisasi, sai ka ce ka yi masa afuwa. An gane ko? To kaga ka raya shi kenan ko? A'a, ba wai rayawa din tana nufin abubuwa da yawa. Yanzu kamar halin da ake ciki, mutane suna sume, wasu suna neman yake da suna su abin nan su karasa ko? To a cikin irin halin da ake ciki, kasan wane yana cikin irin wannan halin, kaɗan ingiza shi, kaɗan abin nan ɗin dawo masa da rayuwa mai ɗan abin nan haka, ya ɗan motsa ya numfashi sosai, ai shi ma kamar karaya mutane ne gaba ɗaya. An gane ko? Sadaka rayuwar tana da yawa. To wa amwalakum, haka dukiyoyinku su ma haramun ne a tare da ku. An gane ko? Kar ka taɓa dukiyar da ba taka ba, kada ka kai zuwa gare ta. Sadaka idan ka ɗauka za ka zo da ita ranar tashin alkiyama. Kwabbai ne, sirrika ne, suna nan suna kikiki kikiki, za ka zo da su a gaban Ubangiji maɗaukakin sarki. Ka lafto kayanka a baya ka zo gaban Allah Maɗaukakin sarki, matsayin cewa ka saci kayan mutane, ka yi kaza, ka yi kaza, ko ka ƙwace wa kaza haƙƙinsa, ko ka yi kaza, za ka zo da shi a wajen Ubangiji maɗaukakin sarki. Haka ma kai ma idan shugaba ne, ka ɗebi na mutane ka riƙe kai kaza, haka kai ma za ka zo ka yi lissafi wannan abin. An gane ko? Domin dukiyarsu da Allah Maɗaukakin sarki ya sa a hannunka, Allah ce ka kula da ita bil ma'rufi. An gane ko? Saboda haka ba da yadda yasa zaka wulaƙanta musu ita, kuma Allah Maɗaukakin sarki ya ma shiru. Haka wani aikaci wanda yake aiki, Allah Maɗaukakin sarki ya sa dukiyar mutum ne suna yi ba a dinsa. Sai ka ji wani ya ba da fakatawa, yana jin sirri yana cewa ai daman idan ma ka taɓa ba wani abu ba ne, kai ma akwai haƙƙinka a ciki. Saboda idan ka je in ka ga irin wannan sun zo, kai ma sai ka ɗauka. Sai kina suna masalan wata miliyan 10 ta zo zanka gaban ka, sai ka sa mata hannun abin da ke suna ka shigar da ita cikin lalitarka. Wai wani sai ya ce da kai, ai shekara kaza kai ma daman ana baka ba a biya ka haƙƙinka ba a matsayinka na ɗan ƙasa. Ka cancanci kuɗi da yawa ba a biya ka, yanzu da ana lissafi ma watakila kai ka kai wajen biliyan 1 ba a biya ka ita ba. Saboda ka sai ka sace. An gane ko? Sai ka ɗiba. La. Ke da suna wannan ba abin da zai hana Allah Maɗaukakin sarki bai kama ka kan wannan abin ba. Hadisi ya inganta. Akwai wani daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ana cewa Kirkiratu. Eh, Kirkira sunansa kenan. Daga cikin sahabban manzon Allah su Kirkira. Kirkira ɗin nan daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama gwarzo ne da gaske. Gwarzo ne, gwarzo ne da gaske. Yayi yaki. Wata rana a filin daga yana ta yaƙi, yana ta yaƙi, yana ta yaƙi, yayi sadokantaka, sai can yamma sai aka kashe shi. Da aka kashe shi bayan dare yayi magariba haka ta yi, azo ana tattara ga ana ɗaɗɗebewa, a tabiya, a ɗebiya, a ɗebiya, ajiye wanda suka shahada, sai aka gan shi. Sai sahabbai suke faɗa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama irin ƙwazonsa da sadakantakarsa da cewa wannan ɗan aljanna ne, kaza kaza, ai shahada. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ɗan wuta ne. Ɗan wuta ne. Ya ce saboda ya ɗauki wani bargo a cikin gayan ganima wanda ba a raba ba. Bargo? Eh. A cikin wata raba an ce shamla, wata kuma an ce iba'a. Ya baya za ka rufe rigarka jiki da ka rufe kan jikinka da ita ya ɗauka. Ba a raba ba, manzo Allah ce ɗan wuta ne saboda wannan. Kaga in aka zo aka raba watakila wannan abin ma ya zama cikin rabansa. Kuma har da ƙari ma banda wannan. Amma kuma manzo Allah ya ce ɗan wuta ne saboda wannan abin da ya ɗauka. Kaga mutumin da zai ce da kai ka ɗiba, daman kai ma akwai haƙƙinka a ciki, to shi ma wannan sabon ba haƙƙinsa a ciki? Akwai haƙƙinsa. Domin ai yaƙi aka fita. In aka fita aka samu yaƙi aka samu ganima, ba ana raba ta ba ne ga waɗanda suka fita yaƙi ko? Kashi 5 ake rabawa, ba su kashi 4, kashi 1 kuma a ba Allah da manzansa. Eh? Sai saboda haka gana da shi a ciki, shi ma yana da shi ba ta mallaka abin. Amma duk da haka manzon sallallahu alaihi wasallam ce dan mutane. Saboda haka dukiyar mutane haramun ci a taɓa ta.
Jinin mutane haramun ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kamar haramcin ranar ku yau, an haramta kisa da yaƙi a cikinta. Kamar haramcin watan ku yau da kuke ciki, kamar haramcin kuma wannan garin naku da kuke ciki. Sadaka haramun ne a ci dukiyar mutane, haramun ne kashe jinin ɗan adam, haramun ne ku kaza. Kuma kisan ba wai na dole na fili ba, har ma'anan ma ya shiga ciki. Kamar yadda muka ce can wajen wanda ya tarar da mutane sun suma, ya ƙoƙari ya ɗan watsa musu ɗan abin da za su farfaɗo, suka farfaɗo, shi ma ya raya su ko? Ta haka shi ma kuma wanda ya je ya ɗeba abin da kuma zai kashe su, shi ma ya kashe su ta ma'ana. An gane ku? Amma ai kisa iri-iri ne. Mutumin da ya zo ya sace abin da mutane za su rayu da shi, suke ta cikin kunci, suke mutuwa da yunwa da fatara da talauci da rashin magani da rashin lafiya da sauransu, shi ma bai kashe al'umma ba? Eh, ai kisan sama watakila ya fi na wanda zai kashe mutum ɗaya mutum biyu ko? Saboda shi gari gaba ɗaya ko ƙasa gaba ɗaya ke kashewa. Saboda haka shi ma yana daga cikin irin waɗannan abubuwan, shi ma in yake shi ake cikin wannan. Saboda haka jinanan mutane haramun ne, dukiyoyinsa haramun ne, kamar haramcin wato ranar ku wannan ranar sallah kenan, an gane ko? Kuma haramcin watan ku wannan wanda yake shine Zulhijja, yana daga cikin watan Ashurul Hurum, sannan kuma wato a cikin ganin ku wanda yake birnin Makka. Wannan shine ƙarshen babin da malam ya kawo. Na ganin ai lokacin abin da ya malam Sani ko eh sai mu tsaya a nan, nima za mu ɗan je unguwa da Baba Shehu insha Allah subhanahu wataala. Sai mu dakata a nan wajen. Abinda muka faɗa da daidai Allah ka karɓa, wanda muka yi kuskure Allah ya yafe mana. Wa sallallahu wa sallim wa alihi wa barik ala Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Mun zo kan babi, sai mu tashi babu shifa'a insha Allah subhanahu wataala a sati mai zuwa Allah ya kai mu. Wannan kuke dakatar masa.